Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Subair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da ƙyar Daddy ya amince zai nema mata wani direban, amma da sharaɗin kar ta yarda ya kawo masa ƙara, ta kuma amince da hakan. Bayan kwana 2 ya kawo mata wani dattijo, Malam Audu, ta ɗan raga mishi ko don shekarun shi, amma ba wai ta daina ba ne, gabaki ɗaya an ce mai hali baya dainawa. Wulaƙancin ya dawo sabo dal kasancewar Malam Audu dattijo kuma yana buƙatar aikin yi. Sai ya dinga haƙuri da ita. Bayan kamar wata guda, Daddy ya samu Faris da zancen auren Abdulkadir. Ta ƙeƙashe ido ta ce sam ba za ta aure shi ba har da kukanta. Daddy ya ce ta yi tunani zuwa da safe, in har ba ta amince ba, ya san matsayin shi a wajenta. Da safe Faris da iyayenta da sauran ƙannenta na zaune a dining table. Faris ta zabga uwan tagumi tana tunanin yadda za ta yi da dadinta. Ita dai har ga Allah ba za ta yi aure yanzu ba, kuma ba ta son su samu matsala da mahaifinta. Fa'iza ce ta buɗe flask ɗin abinci, ƙamshin ya taso. Tuni Momi ta rufe hancinta ta yi bayan gida ta fara kwararo amai mai yawa kamar za ta amayar da kayan cikinta. Daddy na tsaye a bayanta yana ta mata sannu, ya miƙa mata ruwa ta kuskure baki ta fito riƙe da ciki. Idonta ya firfito waje ya yi ja. Bata koma kan dining ɗin ba, ta zauna a kan kujera tana mayar da numfashi. Faris da ta zuba musu ido tana kallon su ta miƙe ta isa wajensu. Ta ce, "Daddy, Mommy, me yake faruwa ne? Kar dai ku ce mini ciki ne da ita." Daddy ya saki murmushi ya ce, "Yes my princess, soon za ki samu ƙani ko ƙanwa, I am expecting twins." Ya ƙarashe yana dariya. Haɗiye rai dai ta ce, "Impossible, how can that be? Gaskiya ban yarda ba, ya za a yi a age ɗinku a ce za ku wani haihu? Yara huɗu ba su ishe ku ba? Yara huɗu ba su ishe ku ba, dafa yaran za ku yi ku ci da kuke son tarawa haka? Gaskiya ba zai yiwu ba, kawai sai in ce wa friend ɗina mamana ta haihu a age ɗina. Gaskiya hakan ba zai yiwu ba, gaskiya ban yarda ba." Harara Momi ta banka mata ta ce, "To sannu uwata kuma fitsararriya. Will you get out of my sight ko sai na tashi na fasa miki bakin rashin kunyar nan? Sha-sha-sha kawai." Ta fashe da kuka ta ce, "Daddy, kana jin ta ko? Dan kawai na gaya mata ra'ayina, ni kam gaskiya a zubar da cikin nan in ana son zaman lafiya a gidan nan. Dan zubarwar shi ne kwanciyar hankalinmu gabaki ɗaya." Kuka ta dinga yi har da majina tun iyayen suna ɗaukan zancen shirme har abin ya fara damun su. Daddy ya ce, "Ki shiga ɗaki, zan zo mu yi magana anjima." Da ƙyar ta shige ɗakinta, ko da ya zo rarrashinta. Rarrashinta ya dinga yi, ta ce sam ba ta yarda ba. At last ta ce su yi deal, in har ya amince aka zubar da cikin nan, ta mishi alƙawarin za ta auri Abdulkadir ko yau ya ce. Shiru ya na ɗan lokaci yana tunani, ga samu ga rashi. Gaskiya yana buƙatar ƙananan yara a gida. Kasancewar shi mai son yara sosai, ga shi kuma yana buƙatar auren Farida da Abdulkadir. Ya kenan? Wata dabara ce ta faɗo mishi ya ce, "Na amince, kin san mominki ce matsalar. Ki ba ni yau da gobe zan shawo kanta. Sai a zubar sai kuma a fara zancen auren ko?" Faris ta ce i, ta yarda, a hakan suka bar zancen. Ko da ya gaya wa Hajiya Amina zancen da suka yi, kallon mara hankali ta mishi ba tare da ta ce komai ba. Gyara zama ya riƙo hannunta ya ce, "Sweetheart, ki yi haƙuri a zubar da cikin nan ko don yarinyar nan ta samu ta yi aure. Kin san muhimmancin aurenta a wajenmu." Hajiya Amina ta janye hannunta daga nashi ta zuba mishi jemammun idanuwanta ta ce, "Wallahi, wallahi, wallahi ba zan zubar da cikin da na dinga fatan in samu fiye da shekaru ba. Sai dai kar Farida ta yi aure har duniya ta tashi. In ta ga dama ta zauna a haka, rayuwarta ne. Ba ta gane cewa gata ake mata, ba za ta gane cewa gata ake mata ba da ake son ta yi auren. Shi ne har ka ba ta fuskar da za ta tunkare ka da zancen in zubar da cikin sunna da nake murnar samun shi. Please my love, in har ta yi auren sai Allah ya ba mu wani cikin nan gaba. Kin ga ta riga ta yi auren, bare ta ce ba za ta yi ba." Ta kuma ɓata ta ce, "Alhaji, ka san Allah?
Da girma yake, kar ka ƙara min zancen in zubar da cikina. Dan ba ƙaramin ɓata min rai yake yi ba, please ka fita. Ba na son jin wata magana, ba na son kuma yawan magana. Can ya wani tunani ya ce mata, ki yi haƙuri duka muna neman solution ne yanzu. Ya kike ganin za mu ɓullo mata? Kallon takaici ta mishi tana tunanin anya Farida ba shanye shi ta yi ba. Yana jin maganar ta kamar maganar mahaifiyar shi. Ta kawar da kai gefe tana hawaye, ya kamo hannunta yana murzawa ya ce, "Please calm down. Ki tsaya mu yi magana mana. Na yi wani shawara, me zai hana mu ce mata mun amince kuma an zubar da cikin har a yi auren? In ta sani ba abin da za ta yi tunda ta riga ta yi auren." Yanzu kam tausayi ya bata, ta kama hannun shi da ke cikin nata ta ce, "Ba komai, a hakan Allah ya sa mu dace." Ya kai mata kiss a goshi ya janyo ta jikin shi yana shafa cikin, ba ƙaramin so yake wa cikin ba. Haka kuma yake son ganin Farida ta yi aure. Washe gari suka samu Farida da zancen sun amince za a zubar da cikin, ita kuma ta auri Abdulkadir. "Deal," ta faɗa, Dad ya ce, "Deal." Ta ƙara da cewa, amma fa tare za mu je asibitin a yi magana da likita a gabana kuma za mu shiga agreement. Kun yarda? Kallon juna suka yi cikin jimami da mamaki, ɗaga kai Hajiya ta yi alamun ta yarda. Ismail ya ce, yanzu abokina duk abin da yarinyar nan ta yi maka ba ka haƙura da ita ba? Shamsuddin ya ce, abokina ko me ta yi min ba zan iya rabuwa da ita ba ne. Son ta ya min yawa a zuciya. Girgiza kai Ismail ya ce, Allah ya shige mana gaba. Ga lambar nan an samo min da kyau ta hannun ƙanwarta Fa'iza. Jiki na rawa Shamsuddin ya rungumi Ismail yana murna, "Thanks my friend, Allah ya bar zumunci." Ismail ya janye jikin shi ya ce, "Be careful dai, don Farida ba 'yar kirki ba ce. Kowa baya mata shaida mai kyau." Yana gama faɗin haka ya bar wajen ya koma kan aikin shi. Shamsuddin ya cire wayar shi Tecno mai ɗan girma ya shigar da lambar ya saka "the most beautiful". Ya ƙura wa screen ɗin wayar ido yana murmushi. A take ya rubuta mata message kamar haka: na yi burin kasancewa saƙon message ta yanda zan iya isowa gare ki a cikin second in kalle ki, ni kuma zan ga murmushi a kan fuskarki. Wanda bayyanarsa gare ni ya fi miliyoyin kuɗi. Ki huta gajiya. Mai mulkin zuciyata, kar ki manta ina son ki ina ƙara son ki. Duk mintoci son ki daɗuwa yake yi a cikin zuciyata. Ya gama rubutawa ya tura yana murmushi mai ƙayatarwa. Faris na zaune a class ta ji shigar message, ta buɗe wayar tana karantawa tana kyaɓe baki. Tana gamawa ta miƙa wa Fatima ta ce, ki taya ni karantawa. Wani wahalalle yake son ɓata wa kanshi lokaci. Ta ja tsaki, Fatima ta karɓa ta karanta tana murmushi ta ce, "Wow, so touching kuwa. Who will that be?" Waye kuwa in ba wahalallen da ba shi da aikin yi ba? Ki tuna min anjima zan ba ki wani labari. Fatima ta ce, "Why not now? Sai wani anjima, kawai ki gaya min yanzun. Na ƙi wayan. Faris ta ce, daɗina da ke akwai son jin gulma. Can you imagine wai mommy ce ta yi ciki? Hmm, takaici kamar ya kashe ni. Fatima ta ce, ikon Allah, to me dan ta yi cikin, ba ta da miji ne? Kuma guda nawa take da zaki ce kar ta yi? Ka ji min ikon Allah. Faris ta ɓata ta ce, kawai sai a ce mamana ta haihu babba da ni? Allah ya sawwaƙe. Ai kuwa sai an zubar da cikin nan in dai ana son zaman lafiya a gidan nan. Zaro ido Fatima ta ce, anya Farida kina da cikakken hankali kuwa? Ya mata da mijinta za ki ce a zubar da ciki? You are not serious wallahi, please kin ga ki daina gaya min waɗannan wawayen maganar naki. Irin na masu taɓin hankali, ba na son jin kayan takaici. Faris ta ce, kina da matsala wallahi, amma ba laifinki ba ne, laifina ne da komai sai na gaya miki. Ta ja tsaki. Yanzun ya kike ganin za mu biyo wa yarinyar nan? Alhaji ya faɗa hankali a tashe. Hajiya Amina ta kalle shi cikin takaici ta ce, dabara ya rage wa mai shiga rijiya. Ba ni da lokacin ɓatawa akan wannan mahaukaciyar yarinyar. Shiru ya yi ya ɗauko wayar shi kafin ya danna lambar wani likita. Sun jima suna magana. Jin buƙatar Alhaji Almustapha likitan ya yi shiru na ɗan lokaci yana jinjinawa kafin can ya nisa ya ce, ba damuwa. Sai kun zo, but if I may ask, me dalilin yin haka? Alhaji Almustapha ya ce akwai dalili. Nan ya gaya mishi dalilin nashi suka yi sallama. Da yamma Faris ta dawo gida a gajiye bayan ta gaishe da iyayen nata sama-sama ta ce, "How about our deal? Ke muke jira." Wuf ta miƙe ta ce, mu je. Daddy ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Princess, ki ci abinci, saurin me muke yi ne?" Ta ce, "No need, Dad. Ba na jin yunwa, mu je kawai."
Hijabi Momi ta saka tana jin zuciyarta na tafasa kamar ta rufe shi da duka daga shi har 'yar tasa suka wuce asibiti. Daddy ya ce, "Doctor, please, so nake ka yi aborting cikin jikin matata." Doctor ya gyara zama cikin mamaki ya ce, "Ko zan iya sanin dalilin haka?" Alhaji ya ce, "Tana samun matsala sosai wajen haihuwa. Dama an shawarce mu kar ta samu ciki yanzu, shi ya sa muke son zubarwa." Dakta ya jinjina kai ya ce, "Okay." Ya yi rubuce-rubuce ya ce, "Za ku biya 50K." Alhaji Almustapha ya ciro kuɗin ya ajiye mishi a kan tebur. Dakta bai ƙirga ba ya ce, "Sai mu shiga ko? Amma fa zai ɗauki lokaci kaɗan." Ba matsala. Ba matsala doctor. Take as much. Faris ta yi saurin ba shi amsa, Hajiya Amina ta wurga mata harara ta shiga ciki. Faris ta so binta don ta tabbatar likita ya dakatar. Don ta tabbatar, likita ya dakatar da ita daga bakin ƙofa ya ce ba a shiga. Gado likita ya nuna mata ya ce, "Ki kwanta na minti 30, zan miki wani allura sai ki tafi gida." Hajiya Amina ta hau gado ta kwanta shiru tana tunanin halin Farida. Tana mata addu'ar shiriya har minti 30 ɗin ya yi. Likita ya shigo ta wani ɓoyayyen hanyar da ya fita ya ɗauko allurar da ke saka bacci. Ya yi mata ya ce, "Ki kwanta na minti 5. Maganin zai fara aiki a jikinki, sai ki yi kamar kin ji jiki." Ba ta ce mishi komai ba ta kuma kwanciya har lokacin ya yi ta sauko tana ɗingisawa. Don barci ya fara cinta. Tana fitowa Alhaji ya miƙe da sauri ya riƙe ta yana jera mata sannu. A haka suka koma gida, ta wuce ɗakinta ta kwanta sai bacci mai ƙarfi. Farida murna take yi sosai ta ce, "Allah na gode maka ka raba ni da wannan abun kunyar. Yanzu da da wane ido mutane za su kalle ni a ce mamana ta haihu?" Ta ja tsaki, shi ma Daddy jarababbe ne, in ba haka ba a wannan age ɗin nashi me zai yi? Shigar saƙo ne ya katse mata tunani, ta buɗe ta ga baƙuwar namba. "Allah ya baki sarauta ko in ce mulkin zuciyata, kina da damar juyar da farin cikin da ke cikinta zuwa baƙin ciki a lokaci ƙanƙani. Tabbas idan baki kasance mai adalci ba, wata rana za ki yi kisan kai. Don Allah Farida ki tausaya min ki so ni. Komai ƙanƙantar so ki tsakura min ba zan raina ba." Ta ɓata rai tare da kai duba ga farkon saƙon farko. Ta ga namba ɗaya ce ta tura reply, "Who the hell is this?" Yana jin shigowar saƙo jiki na rawa ya buɗe, ganin ita ce ya karanta yana murmushi. Bai damu da magana mara daɗi da ta gaya mishi ba, ya yi reply da kalmomi ba su iya ba sun gaza don na rasa kalar wanda zan yi amfani da shi ba don in gode miki ba saboda ba ni kulawa har kike tambayar waye ni. Tukuicin hakan a gare ni shine in sadaukar da so da ƙaunata gabaki ɗaya gare ki. Tana karantawa ta ce, "This is rubbish, abin da na tambaye shi daban amsar da ya bani daban, mahaukaci kawai." Ta yi jifa da wayar. Shiru har minti 5 bai ga saƙonta ba, dama ya yi wannan saƙon ne don yana tsammanin za ta kuma mishi reply. Da ya ji shiru sai kuma ya rubuta mata, "Duk lokacin da na tuna da kyakkyawar fuskarki, zuciyata narkewa take, ina daɗa tsunduma a soyayyarki fiye da baya. Ina alfahari da kasancewarki abar sona." Yana tura mata ya ƙura wa wayar ido yana murmushi don ya san by now ƙila ta ɓata rai. Can ya kuma ɗauko wayar yana murmushi ya tura mata, "Idan kika kalli kanki ta cikin idanuna ne kawai za ki iya tabbatar da ainihin kyawun fuska da fasalin da Allah ya miki. Ki kuma tabbatar da cewa madubi ko hoto ƙarya suke miki. Ina son ki, ina ƙara son ki. Don Allah ki so ni." A fusace ta ɗaga wayar don jin shigar wani saƙo, ba ta ɓata lokaci ta karanta ba ta tura mishi. "Kai ƙaramin ɗan iska ne, in ba tsoro kake ji ba ka fito ka nuna kanka, a kan me za ka dinga damuna da wasu munanan kalamanka masu saka amai. Ba na son ka kuma ba zan so ka ba. Ka yi kaɗan in so ka, ka fita harkata, kar ka kuma turo min ƙazamin kalamanka." Yana karantawa ya ɓata rai ya tura mata.
Lallai kuwa ba rabo da ba samun kamar sa. In har kika rasa ni ba lallai ba ne ki samu kamata. Kar ki yi sake ki rasa ni, ina miki so na gaskiya. Tsantsa kuma babu mix.
Dogon tsaki ta yi jin wani saƙon ya kuma shigowa, tana jin tsanar mai turo saƙon tun kafin ta gan shi ji take. Da Allah zai haɗa su a yanzu za ta mishi rashin mutuncin da har ya mutu ba zai manta ba. Ita kaɗai ta dinga jin kamar ta mutu don haushi da takaicin ɗan wahalar da ta kira mai turo mata saƙon. Ta fara tunanin waye wannan da ke damunta da surutun banza. Waiter ne ya faɗo mata a rai, take ta girgiza kai ta ce,
Ina babu inda zai samo namba ta. Bayan strong warning ɗin da na mishi har da mari, ba zai kuma gigin zuwa kusa da ni ba. Can ta ce ko dai wanda iyayenta ke son haɗa su aure ne. Ta ja tsaki ta kuma jan tsaki ta ce ba mamaki, don in ba su Daddy sun ba shi namba ta ba, a ina zai samu? Definitely kuma zai zama shi ɗin ne. Who will that be? Who will he like? Ta fara tambayar kanta, can ta ce whatever, in bai min ba, ba zan takura kaina ba. Kawai sai ya koma wajen Fa'iza. Take ta fara tunanin kalar mijin da take so, sak mijin novel. Mai komai da komai, babu makusa ta ko'ina, sai ka ce ita ɗin haka take.
Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman.